Masu karantarwa, musamman matasa masu wa'azi da suke ɗaukan watan azumin Ramadana kamar wata dama na ware hammata, Bahaushe yake cewa, na faɗa da juna da ɓatanci da raddi da sauran makamantan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth, fa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni mru'un sa'im." Idan ranar azumin ɗayan ku ya tashi, kada ya faɗi magana mara kyau, kada ya faɗi magana, wala yashab, kada ya zama yana zage-zage, yana zagin wani ko yana ɗaga murya ko yana ɓatanci. In ma har ya faru wani ya zage shi ko yi mashi ɓatanci, to ya ce ni mai azumi ne. To idan har ana faɗin ma kowane ɗaya daga cikin wannan, ina ga malamai wanda suke an al'umma suna ganin su abin koyi?
To amma ala gafata malam, me ya kamata kenan malamai masu wa'azi su a irin wannan lokaci?
Su ɗauki watan azumi dama na ilmantar da mutane ibada, na koya masu addini, na kusantar da su da Allah.